Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Tabbas na tabbatar da cewa za ku yi matuƙar mamaki idan kuka ji abin da za mu furta muku. Musamman ma idan muka furta muku cewa tsakanin wannan jarumi da kuma wannan jaruma akwai wata kyakkyawar alaƙa ta zamantakewar soyayya, musamman ma wanda ake sa rai za a yi aure a cikinta. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina wayanda suke buƙatar harkar YouTube channel, wayanda suke so za a buɗe musu YouTube channel, ga wayanda suke buƙatar harkar waƙoƙi, ga wayanda suke buƙatar harkar comedy, ga wayanda suke buƙatar harkar film, ga wayanda suke buƙatar harkar labarai wanda suna so su dinga yi amma kuma ba su san yadda za su dinga ɗorawa ba. Ma'ana ba su san yadda za su dinga yi ba, kuma ba su san yadda za su dinga ɗorawa a cikin YouTube channel ba, kuma ba su san ta yadda za a yi a san su a faɗin duniya ba. Sannan kuma ga wayanda suke so za su ba mu tallalluka na kowane irin haja domin a tallata musu hajarsu a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu a wannan lokaci mun shirya domin mun riga mun fara karɓar tallanku. Za ku iya ɗaukar wannan namba tamu domin ku kira mu kai tsaye ko ku turo mana text message ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp. Cikin yarda Allah za a amsa muku buƙatunku. Bari mu dawo ainihin abin da ya zaunar da mu, wato ɓangaren wannan babban jarumi da kuma wannan babbar jaruma mai suna Momee Gombe da kuma Ado Gwanja. Tabbas mutane da yawa sun yi matuƙar mamaki da suka ga cewa Ado Gwanja ya ɗauko Momee Gombe a matsayin matar da zai aura, musamman ma inda mutane suke ta maganganu akan Ado Gwanja ɗin da kuma Momee Gombe. A lokacin da mutane suke ta maganganun, mutane da yawa ba su yarda ba, kuma babu wanda ya kawo cewa Ado Gwanja da Momee Gombe za su yi soyayya, kuma babu wanda ya kawo cewa soyayya Ado Gwanja da Momee Gombe za ta iya zama abin alfahari. Wasu da yawa sun kawo ƙalubale da yawa inda suke cewa bai kamata a ce Ado Gwanja ya auri Momee Gombe ba, domin ai a girma ta girme shi. Wasu kuma suke cewa ta yi mishi girma ma aure idan ma bata girme shi ba. Sai dai abin da ba ku sani ba, ita soyayya gaman jini ce. Wasu kuma sukan ce ai Ado Gwanja yaro ne har yanzu, bai kamata a ce dan aurensa ya mutu ya auri bazawara ba, kuma ai ko ba komai Momee Gombe ai ta yi mishi girma sosai. Haka dai mutane suke ta cece kuce, inda wasu da yawa ba su taɓa tunanin cewa Ado Gwanja zai amincewa soyayyar Momee Gombe ba. Sai dai wasu da yawa sukan ce Ado Gwanja ne ya je furtawa Momee Gombe yana son ta, wasu kuma sukan ce Momee Gombe ce ta furtawa Ado Gwanja tana son shi. Wasu da yawa sun yi mamaki, wasu kuma sukan ce Hamisu Breaker shine silar ƙulla wannan soyayya, ma'ana shine silar da ya jona wannan haɗaka har take zama ta zama aure, inda wasu da yawa suke ta maganganu akan hakan. Sai dai manya-manyan mawaƙa daban-daban sun yi maganganu akan hakan, bugu da ƙari ko manya-manyan jarumai sun yi maganganu da yawa akan hakan. Haka zalika manya-manyan mutanen da suke zagaye da masana'antar shirya fina-finai ta ƙasar Hausa su kansu sun yi maganganu akan hakan. Wasu sun tattofa albarkacin bakinsu, wasu kuma sun tattofa tsinuwa, wasu kuma ba su ce komai ba har yanzu. Sai dai da muka danganta maganganunmu musamman ma da manema labarai suka yawata wajejen gurin Hamisu Breaker, inda aka tattauna da Hamisu Breaker. Hamisu Breaker ya yi maganganu kan cewa tabbas ya yi matuƙar mamaki shi kansa da ya ga Ado Gwanja da Momee Gombe sun ƙulla alaƙa ta soyayya, inda shi da kansa ya yi matuƙar mamaki, inda da farko ya ɗauki abin wasa, inda yake cewa.